Take kira sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma a tasoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Rasha ta musanta hare-haren da aka kai a wani sansanin sojin sama a yankin Crimea da ta ƙwace daga Ukraine a 2014, inda ta ce fashewa ce kawai. Hankali kuma ya karkata kan sakamakon babban zaɓen ƙasar Kenya bayan rufe rumfunan zaɓe.
Yanzu ana nan ana lissafi, wasu suna farawa, wasu kuma sun ɗan yi nisa, ana buɗewa a ga sakamakon da za a samu a kowane a wurin zaɓe. Halin da ake ciki yanzu kenan.
To mahukunta a jihar Ondo da ke kudu maso yammacin Najeriya sun ce an saki wasu matasa 'yan arewacin ƙasar fiye da 150 da 'yan sa kai na Amotekun suka kama kan hanyar su ta zuwa Legas.
Eh to, za mu samu da muka bi sun su dan ji gaskiya ba za a bari su wuce Kurmi ba, ba su wuce zuwa Lagos ba. To saboda haka nan ba ma an shaka bus dai guda huɗu an mai da su ne. Mutanen Wudil ne ma mai da su Kano.
To a Nijar za a ji sasancin da aka yi tsakanin gwamnatin ƙasar da ƙungiyoyin ƙwadago bayan ƙarin kuɗin mai da ya haddasa tsadar kayayyaki. To duk kafin waɗannan da ma wasu ƙarin rahotannin, sai mun tafi Abuja domin shan cikakkun labaran duniya tare da Badriyya Tijjani Kalarawi.
Rasha ta kakkaɓo makaman da aka harbo daga sansanin sojin sama a yankin Crimea da ta ayyana cikin ƙasarta a shekarar 2014 daga Ukraine. Hotunan da aka yada a kusa da wurin sun nuna dunkulalliyar wuta da bakin hayaki ya turnike sararin samaniya a kusa da sansanin sojin Saki. Wani jami'i a gurin, Sergei Aksyonov, ya ce ana bincike kan faruwar lamarin.
Говорить сейчас о причинах данного
It's too early to talk about the reasons behind the incident. The investigation.
Ya ce ya yi wuri a bayyana dalilin faruwar lamarin. Kwamitin bincike zai gudanar da bincike domin gano abin da ya faru. Matakin farko da muka ɗauka shine tabbatar da mun killace wurin. Ma'aikatar tsaron Rasha dai ta ce abu ne ya fashe a wani kanti da ke kusa da sansanin, tare kuma da musanta cewa an kai wa sansanin hari ta sama. Wani babban dan majalisar Republican a Amurka ya yi Allah wadai da samaman da jam'iyyar, wato jami'an hukumar tsaro na FBI suka kai gidan tsohon shugaban ƙasar Donald Trump a birnin Florida, wato Florida, a jiya Litinin, inda ya ce matakin amfani da ƙarfin iko ba bisa ka'ida ba ne. Dan majalisar wakilai Kevin McCarthy ya ce 'yan majalisa na jam'iyyar su za su gudanar da bincike kan kutsen gidan shugaban ƙasar idan har suka yi nasara, wato nasara a zaɓen tsakiyar wa'adi da za a yi a watan Nuwamba mai zuwa. Ga kuma abin da wani magoyin bayan Donald Trump ɗin ke cewa.
It's important to support Donald Trump. I think it's also important to let the news media know.
Ya ce yana da matuƙar mahimmanci a nuna Trump ɗin goyon baya, yana da mahimmanci domin 'yan jarida su yada da kyau cewa wato idon Amurkawa a buɗe yake, su kuma gaya musu cewa an yana shirin sanar da tsayawa sake takarar shugaban ƙasa, shi yasa suka yi masa haka. To ba labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An fara ƙidayar ƙuri'un da 'yan Kenya suka kaɗa na zaɓen shugaban ƙasa da zai maye gurbin shugaba Uhuru Kenyatta, wanda wa'adin mulkinsa na biyu ke gab da ƙarewa. Shugaban tawagar masu sa ido kan zaɓen, tsohon shugaban Saliyo Ernest Bai Koroma, ya ce an yi zaɓe lafiya.
I must start by commending the people of Kenya.
Ya ce zan fara da yaba mutanen Kenya yadda suka fito kwansu da kwarkwatarsu domin kaɗa ƙuri'a da safiyar nan. Rahotannin da muka samu daga mutanenmu a rumfunan zaɓe sun faranta mana kasancewar an yi komi lafiya an kammala lafiya. Batutuwan cin hanci da rashawa da tsadar rayuwa da rashin ayyukan yi suna daga cikin batutuwan da suka mamaye gangamin yaƙin neman zaɓe a Kenyar. Hukumar filin jirgin sama ta Isra'ila ta sanar da gwajin jirgin, wato jigilar fasinja daga filin jirgin Ramon da ke yamma da gabar kogin Jordan zuwa filin jirgin sama da ke kudancin Isra'ila. A makonni masu zuwa ne da ake sa ran fara wannan jigila. Sannan jiragen Turkiya ne za su fara yin jigilar ta musamman, inda za su yi haka sau biyu a kowane mako. Sai dai mazauna zirin Gaza ba za su samu damar hawa jiragen ba. A yanzu dai Falasɗinawa ba sa iya yin balaguro zuwa wasu ƙasashen har sai sun je Ƙasar Jordan daga can su wuce kafin su tafi wasu ƙasashe da suke buƙata, tunda ba su da damar amfani da filin jirgin sama da ke kusa da Tel Aviv. Wani babban jami'in Palestine, wato Palestinian Liberation Organization, ya ce babu wanda ya tuntuɓe su kan batun sufurin jirgin saman. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ana sa ran kuma batun rikicin da gabashin ƙasar ke fuskanta na sahun gaba cikin batutuwan da za su tattauna da shugaba Felix Tshisekedi. A baya-bayan nan da ya dangantaka tsakanin Congo da makwabciyarta Rwanda ta ƙara tsami bayan zargin ƙasar na mara wa 'yan tawayen M23 baya, zargin da Kigali ta musanta. Ƙungiyar dai ta daina kai hare-hare sama da shekara 10, to amma kuma ta dawo da ayyukanta a bara, tare kuma da tilasta dubban mutane barin mahallansu. A gobe Laraba ne kuma ake sa ran Mr. Blinken din zai isa Rwanda a rana ta ƙarshe da ziyarar da yake yi ƙasashe uku na Afirka. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da ta karanto muna cikakkun labaran duniya daga Abuja. To kamar yadda watakila kuka ji tun a farkon shirin, an rufe rumfunan zaɓe a Kenya kuma ana ci gaba da ƙidayar ƙuri'u bayan zaɓen da aka gudanar da ba a samu yawan masu jefa ƙuri'a ba, saɓanin yadda aka saba gani a baya. Mataimakin shugaban ƙasar William Ruto na neman ya gaji Uhuru Kenyatta, wanda zai sauka daga mulki bayan ya yi wa'adi na biyu. Sai dai Mr. Kenyatta yana goyon bayan tsohon abokin hamayyarsa, gogaggen ɗan siyasa Raila Odinga. Ga Imam Sani da fassarar rahoton wakilin BBC Maxwell